Duk wanda ya ga na ɗaga wannan ya san menene shi. Laban. So na yi bayani akan amfanin karas. Kun san mutanenmu akwai tsokana. To shine sai kuma aka ce to malam, laban fa da muke kwankwada in mun zo Saudiya. Eh, laban yana da matuƙar muhimmanci. Za mu iya cewa madara ce ko nono ne tatacce wanda yake ba da lafiyar garkuwar jiki. Sai dai a gaskiyar magana ba zan goyi bayan mata su riƙa shan shi akai akai ba. Domin kun san su mata yadda suke. Akwai abubuwa waɗanda dandanan dandanan za su tsokano. To kuma wannan gari ne na ibada, ibada aka zo. Sai dai in Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa kin zo da maigidanki ko kai ka zo da iyalinka, to wannan babu damuwa. Tsari ne na ibada wadda ko ina za a iya yin ta in dai ba ta saɓa kamar yadda ake ɗaukar umara, yadda ba a aure in aka yi harami, ba a saduwa in aka yi harami, haramar aikin hajji ko umara ba. Amma bacin an sauke wannan, a ta bakin 'yan magana suka ce ta fanjama fanjam. So amma duk da haka a ɗan riƙa yin taka tsantsan domin duk inda madara take, aba ce wadda take ɗan soso da sha'awa, take ɗan tada sha'awa. Musamman dai da yake su wannan nasu laban ɗin babu siga a ciki. So amma abu ne mai kyau gaskiya wanda yake wanke ciki, wanda yake ƙara lafiyar garkuwar jiki, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake wanke zuciya musamman idan mutum yana da ulcer. To ka ga in yana yawan shan laban ɗin nan, amma kar a sha shi da wannan sanyin, a bar shi ya ɗan huce sai ya zamanto ana amfani da shi. Tabbas yana gyara fata, yana gyara jiki. Duk inda mutum ya yi wata biyar, biyar kawai yana shan laban ɗin nan, to fatar shi za ka ga yadda za ta canza. Almuhim babban za ka ga yadda idon shi zai canza. Shi yasa duk mutumin da ya shigo cikin Saudiya, wallahi wani ba shafe shafe yake ba. Wata ba shafe shafe take ba. Duk irin wannan mayukan na shafe shafe duk ba sa yi. Amma za ka ga fatar su fes fes, za ka ga idon su fari yayi haske. To yana ɗaya daga cikin sirrin madara kowace iri in dai tatacciya ce mai kyau wadda ba a cika mata preservative ba, ba a sa mata kuma chemical da yawa ba kamar irin waɗannan laban. Saura da mai kuce kuma talla na yi muku. In na ji labarin kun ce talla na yi muku sai kun biya ni. Saboda haka masu tambaya akan laban sisa sisa daga mazan har matan. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu. Allah Ubangiji ya yafe mana laifukan mu. Ga mu a cikin goman ƙarshe muna ta kira a yi ta addu'a, a yi ma ƙasa addu'a, a yi ma gari addu'a, a yi ma gida addu'a, a yi ma iyali addu'a, mata da 'ya'ya duk a ci gaba da sa su addu'a. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka karɓi ibadojin mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ciyar da mu gaba. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon amfani da lafiyar da ka ba mu. Muna muku fata alkhairi.